Aminci a gare ku amarya da ango. Wannan ƙaramar tunatarwa ce a gare ka Abubakar da kuma amaryarka Amina. Ba wai don na fi ku riƙe al'amura ko sanin ya kamata ba ne, face sai don ya kasance cewa ban taka matakin da shaiɗan ya kasance yana yaƙi da waɗanda suka taka irinsa ba ne, wato aure kenan. Kati da kuma goron gayyatar da kuka aika wa 'yan uwa da abokanan arzikinku, ku sani cewa ba iya su kaɗai kuka ba wa goron gayyatar ba, face dai har da shaiɗan da kuma mabiyansa. Duk da a zahiri ba ku gayyace shi ba, amma dole sai ya bibiye ku a gidan aurenku. Shaiɗan kenan. Idan akwai abin da ya fi tsana a duniya, aure ne. Idan akwai abin da ya fi so ya tarwatsa a duniya, to kuwa aure ne. Idan akwai abin da ya fi saka shi farin ciki yayin da ya yi nasarar kawo ƙarshensa, to kuwa aure ne. Shaiɗan yana da hanyoyi daban-daban da yake amfani da su gurin farautar rayuwar aure. Ta kowace hanya zai iya samun nasarar rusa aurenku idan ba ku ne kuka yi wa tufkar hanci ba. Shaiɗan zai iya amfani da 'yan uwanku, abokananku, 'ya'yanku, zuciyoyinku, kai har ma da maƙotanku. Zai iya amfani da koma menene da koma wane ne domin ya ga ya kawo ƙarshen wannan gamayyar wacce ta sami sawar albarkar ɗimbin al'umma. Kafin ku iya tseratar da aurenku kuma ta hakan ku sami aljannarku, da akwai hanyoyi biyu da za ku iya yaƙarsa da su. Hanyoyi biyun nan su ne addu'a da kuma haƙuri. Wa'yannan suna munana wa shaiɗan a rayuwa. Wa'yannan suna rusa makircin shaiɗan. Wa'yannan suna ɗaiɗaita nufinsa. Kamar dai yadda kowa yake faɗa muku ku yi haƙuri, to ku yi haƙuri ɗin. A tare da haka kuma ku yi riƙo da addu'a. Domin kuwa babu wanda ya fi ƙarfin shaiɗan a duniya sai wanda ya fi neman tsarin Allah daga shaiɗan ɗin. Malam Abubakar, ka shirya, haka ma Malama Amina ki shirya. Aure jarabawar auna mizanin haƙurin mutane ce. Don haka ku yi haƙuri da junanku. Ubangiji ne da kansa yake tare da masu haƙuri. Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kare ku daga duk wani makirci na shaiɗan, sannan ya azurta ku da zuriyar da Annabi zai yi alfahari da ita a gobe ƙiyama, kuma al'umma za ta yi alfahari da ita a nan duniya. Na gode, Allah ya ba da zaman lafiya. Ahmad ne ya ɗauki nauyin wannan. Mun gode.